خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 29 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 10 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, littafin fiqhu da yake bayani akan ibada. Yau za mu ɗora akan bayani dangane da hukunce-hukuncen jinin al'ada da ya shafi mata. Malam a cikin karatu inda muka tsaya a satin da ya gabata ya ce wala tahidu wala haida qabla tis'i sinina wala ba'da khamsina wala ma'a hamlin. Mun fara yin bayani cewa malam yana mana magana cewa ba a yin haila ƙasa da shekara 9. Duk yarinyar da aka ta yi jini kafin shekara 9, to wannan ba jinin al'ada ba ne. Amma shekara 9 zai iya yiwa mace ta yi jini a shekara 9 yi sama. Wannan shine mafi ƙarancin shekarun da mace take fara al'ada. Mun faɗa cewa idan mace ta fara jini ko da a shekara 9 nan ne, to yana nuna cewa fa zai yiwuwa ta ɗauki ciki. Zai yiwuwa ta ɗau ciki. In namiji ya kwanta da ita, to mahaifarta za ta buɗe, don daman jinin ai daga mahaifa yake fitowa, to za ta iya ɗaukan ciki. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin mu kula da 'ya'yanmu mata, mu rinƙa lura da mutuncinsu da nesanta su da maza da zarar girma ya fara kama su. Kuma baka sani ba, wataƙila 'yarka ɗin ta fara al'ada shekara 9 ɗin ko 10, ko kuskure aka samu wani ya sadu da ita, zai iya yiwuwa ta yi conceiving, ta ɗauki ciki. Wannan hukunci ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Imamu Shafi'i mun faɗa ya faɗa cewa ya ga yarinya ko ya ga mata, yarinya ce amma kaka, wanda duka-duka shekarunta a duniya shekara 21. Mun buga lissafi da ni da ku, mun tabbatar da faruwar haka kenan yana nuna daga shekara 9, shekara 10 ta fara al'ada, ta yi aure kuma ta abin nan ta ɗauki ciki. Ita ma 'yarta haka har ta samu jika. Cikin dalilan da suke tabbatar da samuwar jinin al'ada da cewa mace za ta iya zamantowa mace a shekara 9 ɗin, ko manzon Allah da ya auri na Aisha, ai sai da ta shekara 9 sai ya fara tarewa, ta tare a ɗakin shi shekara 9. Kuma malamai sun yi bayani yanayin balagar mace, al'adarta, sannan cin abinci mai kyau da kwanciyar hankali dalili ne na sa ya mace ta balaga da wuri. Yanzu da yawa za ga yara 'yan mata shekara 11, 12 suna ta al'ada. Tun daga lokacin sallah wajibi ne a kansu, azumi wajibi ne a kansu, ibada wajibi ne a kansu. Da abin da Allah ya ɗora mukallafi dole sai sun yi. To shine amfanin mutum ya auri mace mai addini, mai ilimi, wanda ko haihuwa ta masa ta riga ta san waɗannan hukunce-hukunce. Kuma shine amfanin karantar da abwabu ahkamul haid ga maza, babubukan da suke magana akan hukunce-hukuncen haila ga maza, su ma su rinka ji, saboda ai suna da ƙanne, suna da yayye, suna da mata, kuma za su yi aure. To idan kun gane wannan, to akwai matsala ta biyu shine wala ba da 50. Duk matar da ta shekara 50, to insha Allah ba za ta yi haila ba.
In dai ta kai shekara 50, la tahid, haila ya ƙare. Kenan haila tana farawa daga 9 zuwa 50. Mafi ƙarancin shekarun da mace take fara yin al'ada shekara 9. Ba cewa aka yi lalle za ta fara ba. Wata takan cin 15 ma, wata kan kai ma 17, wata kan wuce ma haka, ya danganta. An ce macen da take wahala ba ta balaga da wuri. Amma yanzu 'ya'yan ƙauye suna cin auduga, suna shuka, suna noma ko suna wahalhalu. To za ga yarinya budurwa takan daɗe ba ta fara al'ada ba saboda yanayin wahala sauransu. To mafi yawan shekaru kuma shekara 50. Duk wanda yake so ya auri mace baya so ta haihu sai auri 'yar shekara 50. Su je su yi ta fafatawa, babu maganan haihuwa kuma. Ka san ai yanzu akwai waɗanda ba sa son haihuwa, ba sa son haihuwa. Kullum mata sai sun mana fatawa kullum cewa miji fa shi ya ce baya son haihuwa. Wani ya daina kula ta, ya daina mata magana, ya daina cin abincinta. Kurin saboda wai me yasa ta bari ta ɗau ciki. Zai taho sai kullo ɗan tsiransa da gurasarsa, ya ja gefe ya cinye, ya jefo mata takarda. Kullum yana fushi da ita, baya mata magana, laifinta kawai ta ɗau ciki. Wani kuma ta ɗauka ya ce sai an je da shi an zubar. Shi zai je a yi mata allura a sheƙar da cikin a zubar. Wallahi wannan shine ke faruwa a gidajen mutane da yawa. Ina gaya muku wannan da yawa. Ku tambayi mata za su gaya muku. Ba a son haihuwa jama'a. 'Ya'yan nan da kuke gani ba a son su, ba a son su. Akwai wanda ba sa son su. Wannan ita ce gaskiyar magana. To idan al'umma ta wayi gari tana da irin wannan hali, tana da irin wannan ɗabi'a, to an shiga uku. Tunda manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Haka annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Ya ce fa inni mukasirun bikumul umama, zan yi alfahari da yawan ku a cikin al'ummomi ranar tashin alkiyama. Haka manzo Allah ya faɗa, yawan ku ina alfahari da shi. Yau gashi 'yan al'umman annabi ba sa son su haihu. Da gani yake cin ɗansa da shan ɗansa da ɗaukar nauyin ɗansa da larurar ɗansa da komai a kansa yake, shi yake yi ba Allah ne yake yi ba. Mun sha faɗa a karatu muna bayani, Allah yakan baka 'ya'ya 10 sai kuma ya baka arzikin da za ka ciyar da su. In ya baka 'ya'ya 5 ya baka abin da za ka ciyar da su. Arzikin nasu aka sa ka kai ne wakili da za a miƙo maka sai ka ba su ci su sha. In ka mutu ma za su ci gaba da ci. In ka mutu sai a ɗauko rabonsu sai a ba wani sai rinka kula da su. Kullum ne sai mun samu cases. Ko yanzu ɗin nan fa, yanzun nan kafin na zo karatun nan sai da na warware wani case na ƙin haihuwa. Aure yana nema ya mutu akan miji baya son haihuwa. To in mutum baya son haihuwa ya je ya fiɗiye kanshi mana kawai. Sai ka tafi asibiti ko Murtala ko Aminu Kano ko Nasarawa in a Kano kake. Ka je ka sami likitoci ka ce da Allah kana so su fiɗiye ka ya zama ba za ka haihuwa. Amma zaluncin da mutane suke malam, mutum sai ya zo ya ce wa matarsa shi baya son haihuwa, shi baya son haihuwa. Sai ya je ya ɗaure mata mahaifa, ya hana ta haihuwa. Can sai ya ƙyallar wata budurwa, sai ka ji an ce Alhaji ya ƙara aure. Ita kuma sai ta miƙe ƙafa kuma ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa. Kaga ba adalci a ciki, ba adalci, ba adalci. Shi yasa muke cikin wahala da ƙunci a rayuwa. Ai dan mun ce wai mu ne muke ba wa kanmu abinda annabi ya ce yana so, mun ce ba masu. Yanzu fa aibu ne ma a ganka da 'ya'ya. 'Ya'yanka tara. Tab, amma fa wani kayi sakaci ba, 'ya'ya tara, 'ya'ya 10. Tab, wani fa da kake ganin sa 'ya'yansa wajen 20. Aibu, wallahi malam, aibu ake gani, abun mu yi misali ne da kai. Kamar ba umma annabi ba. Wallahi, da 'yan sunnan da 'yan bid'an da 'yan gargajiya da 'yan waye duka. Ko mutum ya auri yarinya budurwa, daga aurenta ya kai ta asibiti a ta ɗirka mata allura. Illolin da allurar hana haihuwan nan suke haifawa a jikin mutum ya isa. In ana gaya maka bala'in da suke, wato mugun guba ne da dafi ake sawa yake hana cikin nan ya ɗauka wallahi. Da ƙwayoyin da ake sha ɗin.
Su likitocin su sun sani. Mamin babu wani magani na hana haihuwa face yana da side effect ɗin shi, yana da illoli a tattare da shi ga 'ya mace ɗin, ba ƙaramar illa ba kuma. Allah ya mana afuwarsa. Tanakahu tanasalu, annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Ba laifin mutum zai yi tsarin haihuwa, in matarsa tana haihuwar kunika kullum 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 duk shekara haihuwa, za a iya daidaitawa shekara 2, shekara 3 a gyara. In ɗan ya girma ya ɗan yi ƙwari sai a haifi wani, in ya girma ya ƙwari a haifi wani. Ka roƙi Allah, Allah ya baka su, ya baka abin da zaka ciyar da su kurum. Kuma ɗa, ina gaya muku, arziki ne. Ɗa ba, wallahi tallahi 'ya'ya arziki ne. Duk wanda Allah ya masa tarin 'ya'ya, insha Allah yana cikin arziki, ko yana raye ko bayan ya mutu. In dai ɗa sadaka jariya ne, in dai ɗanka in ka mutu ka bar shi yana aikata aikin alheri, Allah zai kai maka lada. To ai alhamdulillah, ko kowa bai maka addu'a ba, ai ɗanka kam ya maka addu'a bayan ka mutu ko? Ko kowa bai je kabarin kai kai ma ziyara ba, ai ɗanka kan ya je. Ya kamata mu kula. Allah ganar da mu. Yanzu a asibitoci wallahi malam, idan matanmu sun je awo, akwai wasu shaidanu cikin ma'aikata asibiti marasa tsoron Allah. Hajiya, hasken sake ɗaukan ciki, ko ba ku da tsari, ciki ciki, kullum haihuwa, kullum haihuwa. Sai a yi mata magana, har kunya suke mace da je awo, har lacca ake musu. Lacca za a zo a tara, a samu wata fitinanniya mai zaƙin baki, ana ta musu lacca. An waye, ba a haihuwa yanzu da yawa. Sun ɗauko kwangilar Turawa, sun bunko musu kuɗin, su hana mutane, su hana mata su haihu. Allah ya mana afuwarsa. To jama'a, in mace ta shekara 50 ba haila ko? Idan mace mai shekara 50 ta ga jini, to ya za mu yi? Kawai ka bata hukunci jinin rashin lafiya ne kawai. Duk macen da ta haura shekara 50, in dai ta ce ma ta ga jini, to ka ce mata kawai jinin rashin lafiya ne. Wannan shekara 50 shine abin da malaman fiqh ciki suke ce da shi sinnul ya'asi, sinnul ya'asi, shekarun ɗauke tsammani. Kuma magana daman ta haihu kam kaga bata taso ba ai. Tunda ba ta haila, ai ba za ta haihu ba. Daman yadda abin yake, idan mahaifa ta buɗe sai jinin haila rinka zuba, yana zuba ya kwana 6 ko kwana 7, shine aglab mafi rinjayen mata. Idan ya ɗauke sai mahaifar sai ta doɗe, sai ta rufe. Ina fata ana fahimta. To idan Allah ya ƙaddara samuwar cikin, ran da cikin zai samu, sai Allah ya buɗe mahaifar, sai maniyin sai ya shiga ciki, da nata da namijin sai ya shiga ciki. Idan maniyin namiji ne ya riga shiga, in maniyin namiji ne ya riga shiga mahaifar, azkar bi idhnillah, sai ɗan ya zama namiji da ikon Allah. Dama mani biyu ne, da na mace da namiji. To idan an zo saduwar, in maniyin namiji ne fara zuwa sai na mace ya zo, to sai Allah ya kaddara ɗan sai ya zama namiji. Shine kaga ake samun wane yana haifan 'ya'ya maza. Idan kuma lokacin saduwar maniyin mace ce ya riga, to sai ɗan sai ya zama mace da ikon Allah. Shine dalilin samun mace ko namiji. To yaya ake samun ɗa ya yi kama da uban shi ko ɗiya ta yi kama da ubanta? Shi kuma duk maniyin wanda ya fi yawa, quantity ɗin yawa. To idan maniyin ko da ɗan namiji ne, amma in maniyin uwar ne ya fi yawa, quantity ɗinsa yawansa ya fi na uban, duk da ya zama namiji, to za ga namiji ne amma ya ɗauko kamar uwarsa. Shi za ga yaro gashi jariri amma ya yi kama da uwarsa. Ai akwai maza masu kama da mata ai ko? Haka kuma akwai mata masu kama da maza. To idan kuma maniyin macen ne ya fara zuwa amma na namijin sai fi yawa, to insha Allah sai kaga ɗan yayi kama da uban shi. Haka malamai suka yi bayani, Allah ya musu rahama, a cikin littafai da yawa. Wasu suna da wani bayanan ba wannan ba, amma dai wannan shine fi shahara. Yaya ake samun ɗa namiji, ya ake samun ɗa mace, ya ake samun ɗa yayi kama da ubansa, ya ake samun Ɗiya ta yi kama da ubanta ko ɗa ya kama da uwarsa. To duk wannan yana da alaƙa da haila. To idan mace ta kai wannan sinul ya'as, to ba za ta ɗauki ciki ba kuma ba za ta yi al'ada ba. Ita kan da haihuwa kuma sai dai a jira Allah ya mata afuwa, ya mata taimako. To wasu malaman suka ce sinnul ya'as ɗin nan ba 50 ba ne, shekara 60 ne. Me dalili? Suka ce ai an samu matar da ta haihu bayan shekara 50. Wata tana shekara 50 ɗin ta ɗauki ciki kuma ta haihu. Amma ko likitoci suna jin tsoron haihuwar babban mace, suna iya mutuwa, kuma larurar su ta fi tsanani. Akwai asibitocin da in mace ta haihu adadi kaza ma ba sa karɓa, kuma gararinsu ya fi yawa, kusa da lahiransu da mutuwansu ya fi yawa. Mace tsohuwar mace tana haihuwa. Shi yasa galiban duk haifa-haifan da mace za ta yi, za ga ba ta wuce shekara 20, 18, 19, 20, 21, 30, 30 da wani abu. A nan take kare duk haifa-haifanta. 40 kaɗan ne, 40, 40 da wani abu suke haihuwa. Haka kuɗin za ka ta daina haihuwa, lokacin ta ya ƙare, adadin 'ya'yan da Allah ya rubuta za ta haifa sun ƙare. To wasu sun ce shekara 60 ne, saboda an samu wasu matan abin nan tajirba yau da gobe ya tabbatar. To wasu ma malaman suka ce kun ga wannan lamari na za a yi al'ada ko ba za a yi al'ada ba, za a yi ko ba za a yi, wannan wani abu ne da Allah ya bar wa kansa ne. Wannan shine ra'ayi na uku. Suka ce la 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 hududa, babu haddi li sinni liyasi. Kenan kauli uku ne: sinnul ya'asi ko dai shekara 50, sinnul ya'asi ko dai shekara 60, sinnul ya'asi ko kuma ba iyaka kawai, Allahu alam, wani abu yana iya faruwa. To ga Annabi Ibrahim da shi da matarsa ba sun haihu ba, yana da shekara 100 da wani abu, ita tana shekara 90 da wani abu. Ko da yake wannan wani shiri ne na daban da Allah ya ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, yanzu ina tsohuwa zan haihu, ga mijina tsoho. A alidu, in ji matar Ibrahim, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ujab ko ajib, ujab ko, wannan abu ne mai ban mamaki. To kaga ashe an sani in mace ta ɗebi shekaru ba ta haihuwa, amma wannan kam da ƙarfin ƙudurar Allah, don Allah ya nuna ya isa akan komai, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Annabi Ibrahim ya haihu yana shekara 100 da kusan 20, matarsa shekara kusan 90 da wani abu ko 100 a wani ƙaulin. To amma wannan kaga nadir ne, babu hukunci ga nadir, abin da yake ɗan kaɗan ne ya faru ba da yawa ba. To wanne zance ne fi inganci? Shekara 50 shine fi inganci, shine mashuri, kuma shine da yawa malaman mazhaba suka kai na Ahmad, Imam Ahmad da Ibn Hanbal da sauransu, cewa ba a yin haila bayan shekara 50. To sai matsala ta uku, sai malam ya ce wala ma'a hamlin, ba a yin haila tare da ciki. Shi ma na muku bayani, in dai mace mai ciki ta ga jinin al'ada ko ta ga jini, to ba na al'ada ba ne, nazif ne kawai, jini ne kawai yake zuba. Amma haila kam ai tun da dai ta ɗauki ciki ba za ta yi haila ba. Fala yakhruju min al-hamil shay'un, haka wasu malamai suka ce. Saboda me? Shi damul haid din ne yansarifu, yakan juya ya zama shine ma ya taghazza bihi aljanin, abin da ɗan jariri yake ci. Allah da ikonsa sai i juyar da jinin hailar matar ya zama abincin jariri. Ha, kai da kake ƙin ka haihu saboda wai ɗanka wai ba za ka iya ciyar da shi ba, to ga ɗanka, ga jaririnka lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa wata 9 kai kake ciyar da shi. Jinin haila ne Allah ya juya masa shine abincinsa. Ɗan da aka ciyar da shi da jinin haila ya rayu, ya yi wata kaza har ya fito duniya ya gama cika halittarsa, shine Allah zai gagara ciyar da shi bayan ya zama cikakken ɗa. Allah ya mana afuwa. Wa aqalluhu yawmun wa laylatun wa aktharuhu 15 yawman wa ghalibuhu sittun aw sab'un. Shikenan ya dunkule karatun, ya ce mafi karanci. To yanzu wani zai tambaya, Mudda, time, days, kwanaki da mace take ɗauka tana zubar da jinin. Menene mafi ƙarancin kwanakin da mace take yin haila? Malam ya ce yawmun wa laila, dare ɗaya da yini ɗaya shine mafi ƙaranci. In baka gane ba, ana iya samun matar da tana iya yin haila ma mijinta bai sani ba. Irin waɗannan matan su ake nema, su ake so. Ba za ma ka gane ta yi al'ada ba. A dare ɗaya da yini ɗaya ɗab ya zo ta gama, ta yi wankanta ta shikenan. Wannan a wannan mazhaban kenan. Wasu malaman suka ce yana iya zuwa ma a rabin yini. Kai, akwai matan da hailarsu awa ɗaya ne sun gama, in sun zubar da jinin nan awa ɗaya sun gama. Kai, akwai wanda ɗiga yake ɗis ɗis aka in ya ɗiga ɗan kirit ta yi ta gama, sai ta yi wanka shi kenan. Duka akwai su, sai dai ba su da yawa. To sai mafi yawansa kwanakin da haila yake yi kwana 15 ne. In baka gane ba, duk jinin da mace za ta yi da sunan haila, insha Allah ba zai wuce kwana 15 ba. Har yanzu in baka gane ba, in matarka ta zubar da jini, tana ta jini, tana ta jini har ta kai kwana 15, har ya tsallaka 16, yana tsallakawa to ya zama damu fasad. Me damu fasad? Jinin rashin lafiya, damul istihaba. Yana so ku gane karatun nan sosai, yana da muhimmanci. In dai ta wuce kwana 15 tana yi, to wannan ba jinin al'ada ba ne. Kenan Allah ya kaddara ba sa wuce rabin wata suna yi. To su ma masu yin 15 ɗin nan ba su da yawa, kuma gaskiya ba su da farin jini a wajen maza. Duk wanda ya fahimci cewa 15 take, to gaba ake yi. Shi kai kwana 15 malam. Maza ba sa so, gaskiya ne, ai ba kwa so. Yanzu kaga idan matar ita kaɗai ne, kaga ai an gamu da aiki ai. To galibu fa, me galibinsa? Ko dai kwana 6 ko kwana 7. Duk majoratin mata a duniya, Allah da ikon sa malam, mafi rinjayen mata, wancan kwana nawa? 6 nake, kefa 7, kefa 6, kefa 7, kefa 6, kefa 7, kefa 6, yawanci haka suke. Ya 7, ya 6, ya 7, Allah haka ya kaddara ya aje su. So kaɗan ne ake samun mai yin 8, 9, 10, kaɗan ne. Kar ka tsorata. To yanzu anan in kuna tare da kun gane karatun, shi haila ya kasu kashi uku kenan. Akwai akal, mafi karanci, akwai aksar, akwai kuma galib. Na muku magana akal, na yi muku magana aksar, na yi muku magana kuma galib. Yawmun wa laila mafi karanci. A wannan mazhabar ta malam da ya kawo mana mai littafi Ibn Qudama, duk macen da ta ga jini ƙasa da kwana ɗaya da yini ɗaya a mazhabarsa to ba haila ba ne, tunda ai ya ce aqalluhu fa in naqasa an yawmin wa layla fa laysa bi haidin. A wannan mazhabar kenan. To amma wasu malaman sun ce wannan maganar ba za a iyakance mata ba, dan an samu matar da tana yin haila awa 2, awa 3. Wala Allah ko malam shi matan zamaninsa a lokacin da yake haka take. Idan ya kai kwana ɗaya da yini ɗaya sama da haka, to wannan ya zama haila. Aka ce wata mace da aka sake ta, dalilin shine wata mace an sake ta a zamanin Ali bin Abi Talib, sai ta zo wajen shi Ali bin Abi Talib. Ya aka yi? Sai ta ce, Allah shiga fata malam, ya amiral mu'minina, ni fa na gama iddata a wata ɗaya. To kamar ya kin gama iddaki a wata ɗaya? Abinda aka sani ai wata 3 ake yi. Ta ce tammat iddatuha fi shahrin. A kusa da shi akwai Shuraihun al-Qadi, sai ya ce da shi, kai me zaka ce akan wannan hukuncin? Kaji wata mace ta zo da wani bayani na daban.
Sai ce, ya amirul mu'minina, in har ta zo da hujja cewa ta gama iddata a wata ɗaya, inda hujja ai shikenan. Sai Ali bin Abi Talib ya faɗi wata kalma, ya ce Qalun, abin da yake nufi jayyid, ma'ana haka ne, haka ne. Sai ya ce na yarda da ra'ayinka Shuraih, in har ta zo da dalili cewa ta yi idda a wata ɗaya, to wannan ba laifi. Wannan hadisin Ibn Abi Shayba ya rawaito shi da Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra. Bayanin shine ita tana yin haila ne kwana ɗaya da yini ɗaya, yawmun wa laila. Ta yi haila kwana ɗaya da yini ɗaya ko, sai ta yi tsarki, ta yi kwana 13 tana cikin tsarki, sai ta ƙara yin wata haila ya zo mata yawmun wa laila, sai ta yi tsarki wasu kwana 13. To kaga in ka haɗa waɗannan yawmun wa laila, yawmun wa laila da kwana 13, 13 nan, ka an samu kwana 28. A'a, da shida ko? A'a, da takwas ne. Da takwas ne. Sannan sai ta ƙara, bayan ta waɗannan kwanakin, sai ta ƙara yin wani hailan yawmun wa laila. Kaga aka samu 29 kenan, kwana 29. Ta yi wannan sai ta ƙara yin wani hailan. A'a, idda ta kammala, jini nawa ta yi? To, kun san abin da wannan bayani yake nuna mana? Akwai matar da tana iya yin jini a irin wannan tsarin. Ta yi kwana ɗaya da yini, ta yi tsarkinta, ta ci gaba da harkokinta. Bayan waɗancan kwanakin da muka faɗa, ta zo ta ƙara yi. Amma ba su da yawa. Shi sa ma za ga abu ne baƙo. Amma in ta zo da dalili, hujjar hakan ya faru, shikenan. To shi yasa wani lokacin zaka ga mace an sake ta, watakila ta yi aure, kafin ta gama waɗannan watannin, to sai an bincika, kada a ce ta yi aure a cikin idda. To sai mafi yawancin kwanakin haila. Bincike ne ya tabbatar yau da gobe ba yadda za a yi mace ta sama da kwana 15 tana zubar da jini. In ya ƙaru to ba haila ba ne. 15 ɗin nan shi kenan. Mafi yawan mata kuma na gaya muku shida bakwai ne. Ya zo a hadisin Hamna binti Jahsh, riwayar Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Tirmidhi, Allah musu rahama. Annabi ya ce tahayyadu fi ilmi Allah sittata ayyamin aw sab'atan thumma iktasili wa salli. Ke Zainab Hamna binti Jahsh, ki je ki ta jinin al'ada ki cikin ilimin Allah, za ki kwana 6 ko kwana 7. Idan kika yi kwana 6 ko kwana 7, ki je ki wanka. Don haka idan mace ta zo ta tambaye ka akan jini, ka ce to galibin mata jinin al'adarsu kwana 6 ko 7 ne, da ki je ki hailaki 6 ko 7, ki je ki wankan, ki ci gaba da ibadarki. To mafi ƙarancin tsarki, sai malam ya ce wa aqallu tuhuri bainal haidataini 13 yawman. To mafi the lowest kwanakin da mace take iya zama a wata cikin tsarki, mafi ƙarancin kwanakin da mace za a ce yau tana cikin tsarki kwana 13 ne, kamar yadda muka faɗa a nan gurin. Kenan ana iya samun mace kwana 13 ne kadai take iya zama tana cikin tsarki. Da kwana 13 yayi za ta iya sake haila, da wata kwana 13 ta yi za ta iya sake haila. To idan har an samu wata mace da take da wannan ɗabi'ar, to daman iddata ba cewa aka yi ta ga jini uku ba. At-tuhuri bainal haidataini, Mafi ƙarancin tsarkin mace tsakanin haila da haila, ina so ku gane jama'a, mafi karanci ba mafi yawa ba na ce. Wannan rare cases yana iya faruwa. Allah ya jarabe ka, masha Allah, da macen da iya tsarkin da take zama kawai kwana nawa? 13 ne. Tana yin kwana 13 jini da sake dawowa. To kaga wannan ɗabi'ar ta ya sha bamban da sauran mata. Idan har an samu mace mai irin wannan, to iddata ba iri ɗaya ba ne da iddar sauran mata. Idan kun fahimci karatun nan kenan, wannan yana nuna ashe ana iya yin idda ba sai a wata 3 ba. Na'am, jini uku ne ko? To ta yi jini uku, ta yi 13 ta yi jini, ta ƙara 13 ta yi jini, ta ƙara 13 ta yi jini. Halas. Ban sani ko kuna fahimta. To wannan shine ilimi, shine karatu, bincike. Abinda muka saba shine me? Wata 3. To amma ba duka mata ba ne haka. Tabbas majoratin mata sau ɗaya suke yin jini a wata, kwana 30 ɗin nan. Kaga kenan za mu ce suna yin zaman tsarki kwana 27, ko 24 ko 23. To ga wata kuma ta saba musu, ita kuma kwana 13 kawai take yi. To in har aka samu mace mai irin wannan, to idan alkali ya zo ko malami ya zo hukunci, sai ya tambaye ta, ke yaushe da yaushe kike al'ada? In ta yi bayani, to sai a mata hukunci tsab, za ta iya aurenta a wannan lokaci, ba sai ta kai waɗannan kwanakin ba. To shine malam ya ce aqallu tuhuri bainal haidataini, mafi ƙarancin zaman tsarkin da mace take tsakanin haila guda biyu shine kwana 13, kamar yadda ya zo a kissar matan nan da ta zo wajen Aliyu bin Abi Talib. Shi kansa Aliyu ai abin ya bashi mamaki, amma Shuraihul Qadi yake cewa mai ka duba an kaga da hujja shikenan. To mafi yawan haila fa, a mafi yawan tsarki fa, mafi yawan tsarki, kwanakin da mace take zama tana cikin tsarki mafi yawan sa menene? Yace wala hadda li aktsarihi, bai da iyaka. La hadda li aksari tuhur kenan, yana iya karawa sama da kwana 12, 13. Da yawa ma daga cikin mata sun wuce haka. To kai, akwai matan da ba sa ma yin hailan ai gaba ɗaya. Idan har ka ce ga iyakacin kwanakin zaman tsarkin mace, to wanda ba ta hailan fa, ita tana da wani iyakacin kwanakin tsarki? Kullum tana cikin tsarki. Don haka bayi da iyaka. Adadin kwanakin da mace za ta iya zama cikin tsarki ya danganta ga yanayinta da ɗabi'arta, amma shari'a ba ta ƙayyade sai kwana kaza ne take zaman tsarki, cewa dole idan mace ta kai wannan adadin kwanakin to dole sai ta yi haila a bayan wannan ba. Wata tana iya tsallake watan. Mata nawa ne suke tsallake wata ba su yi ba, kuma ba ciki ba ne da su, haka kawai yake shunting yana tsallakewa, ba wani mamaki. So aƙallu tuhuri, mafi ƙarancin, ok, aksaru tuhur, mafi yawan kwanakin zaman da mace take na tsarki bai da iyaka. Allah sa kun gani. Sai matsala ta gaba, wa taqdil haidu as-sawm wa las-sala. Allah cikin hikima irin tasa, duk mace mai haila, duk ranar da haila ta zo mata tana, a duk ranar da take sallah haila ta zo mata, to an yafe mata sallah gaba ɗaya. Idan kun yi lissafi a nan, abin da yake nunawa, inda mutum ya shekara 80 a duniya, in an buga sallolinsa shi namiji shekara 80, sai aka ɗauko wata mace ya shekara 80, to za a samu sallar namiji ya fi yawa. Saboda me? Saboda kwanakin haila sun gindaya, kuma Allah da hikima irin nasa sai ya cika mata kamar ta yi. Ba a rama sallah ya ku mata. Ha? Duk macen da al'ada ta zo mata tana cikin sallah har ta gama waɗannan kwanakin. Yanzu da zuba mun ce mace tana iya kwana 15 ba? To idan Allah ya kaddara matarka tana haila kwana 15, ta ci bulus, Shekara ba shekara ba kai, gyara bakinka, kwana wai ina nema mata abin da zai sauƙi, kwana 15 ba sallah kuma ba wani laifi. Allah mai shari'a, eh, Allah mai hukunci, Allah mai yanda ya ga dama. To duk kwanakin da matarka ta yi ba sai ta yi sallah ba. To amma za ta rama azumi. An gane ko? Na farko, idan tana al'adan ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba. Haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi azumi fi fatratil haid, a lokacin da take haila. To amma in ta samu tsarki, duk kuma adadin kwanakin da ya ritsa ta tana cikin azumi na farilla, to za ta biya azumi, amma sallah an yafe. Me hikima? Sauƙaƙa mata. Yau in a ce adadin kwanakin nan da ta sai ta rama salloli, ga zuban jini, ga ƙauracewa miji, ga yanayi da suke shiga, ga kuma rama sallah, ai akwai tashdid. As-salatu tatakarrar, sallah ai tana maimaituwa ne a rana sau biyar, ko ba haka ba ne? Da an ce sai ta rama wannan, shakka alaiha, zai zama tsanani ne gare ta. Amma azumi fa sau ɗaya ne a shekara. Kenan za ta iya yin haila wata 11 ba ta azumi, a wata ɗaya ne kawai. Da haka shari'a ta ce to dan an ce kirama a cikin wata ɗaya, an yafe miki rama azumi a wata 11, an ce kirama a wata ɗaya, ai babu damuwa a ciki. To wannan shine hikimar ainihin wato da ta sa ba a rama ainihin wato azumi ga mata. Wala yasihani minha, kuma ba su inganta ba. Inda mace mai haila za ta yi sallah bai yi ba, inda mace mai haila za ta ɗauki azumi bai yi ba, saboda ita ibada ɗin tauqifiyya ne. La yajuzu li ahadin an yaf'ala shay'an minha illa bid dalili min ash-shar. Ba a aikata wani abu na ibada sai da dalili a shari'a. To shari'a kuma ta haramta a yi sallah a lokacin ana cikin jinin al'ada, ta haramta a yi azumi a lokacin ana cikin jinin al'ada. Don haka idan mace al'ada ta zo mata tana cikin wato lokacin sallah, kamar a azahar, ba ta yi sallah ba sai jini ya zo, to amma kuma lokacin sallan ya riga ya shiga, to malamin fiqh suka ce wannan sallar azahar din za ta rama ta. Me yasa? Ai ta yi sakaci har lokacin da ya kamata ta yi sallah ba ta yi ba, ta bari sai da jini ya zo mata. Asubahi ne ba za ta rama ba. Haka kuma idan jini ya ɗauke mata da magariba, magariba ɗab sai jini ya ɗauke, ko da ba ta yi wanka ba sai ƙarfe 10 dare, to ana bin ta sallar isha'i sai ta rama. Me yasa? Saboda ai sallar isha'i ta riske ta a lokacin tana da jini ya tsaya, tana da tsarki ko da ba ta yi wanka ba. Ku koya wa matanku wannan kuma ku sanar da su. Malam ya ce akwai abubuwan da suka haramta idan mace mai haila tana yi. Wa yahrumu wat'uha fil farji, fa in fa'ala fa alayhi dinarun aw nisfuhu kafaratun wa yastamti'u minha bima dunahu. Abubuwan da suka haramta ga mai haila amfana da ita shine wato kamar haka: takatta, haramun ne a taki mace, a sadu da ita ta gabanta a lokacin tana jinin al'ada, kamar yadda haramun ne ta yi sallah, kuma haramun ne a gare ta. Wasu malaman suka ce ta ɗauki ƙur'ani ta karanta, sannan kuma shafa shi ma ya haramta gare ta, kuma ba za haramun ne ta zauna a cikin masallaci muksu, amma za ta iya shuɗewa ta wuce. Amma zama dirshan dindindin, zaman itikafi, zaman jin tafsiri, zaman jin wa'azi tana al'ada haram ne, sai dai ta zauna a wajen masallaci. Akwai saɓani dangane da karanta ƙur'anin ta, ta ɗauki ƙur'ani ta karanta, akwai saɓani, amma da yawa sun ce kar ta taɓa.
Wasu kuma sun ce ta taɓa, ai najasar ba ainiya ba ne, ba a hannunta ba ne najasar. Kuma hadisin innal mu'mina la yanjus yana nan, mumini baya zamantowa najasa. Juzu'i fa, wasu suka ce juzu'i in bai cika Qur'ani ba za ta iya tabawa. Sai wasu suka ce ai da aya ɗaya da aya 100 ai duk hukuncin su magana Allah ne, darajar su ɗaya ne, darajar su ɗaya ne. Idan har ya halatta ta taɓa juzu'i, to Qur'anin ma duka za ta iya taɓa. Dan duk wanda ya ƙaryata aya ɗaya a cikin Alƙur'ani ya ƙaryata duka. Almuhim dai ina so ne in sanar da ku akwai maganganun malamai akan wannan qadiyar. Amma al-ahwat kar ta taɓa, ta fita daga saɓani kar ta taɓa, shine fita daga ainihin me saɓani. Amma ta zauna ta tilawa fa za ta iya yi, tunda ai ba ta taɓa ba, tunda ai ba a haramta mata yi zikiri ba. Da haka ko da tana al'ada in ta haddace Qur'ani za ta iya sauka Qur'ani ta je ta dawo, wannan ba laifi ba ne. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum. Ba a sake mace tana al'ada. Wannan ayar ita ce dalilin haramta yin saki mace tana al'ada. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. In za ku sake mata, ku sake su ga iddarsu. Abinda ake nufi ku sake su tahiratin min ghairi jima'a, sun yi tsarki, sun yi al'ada, sun gama, sun yi tsarki, ba a sadu da su ba, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara, sai a sake su. Idan baka gane ba malam, shi sake mace yana da lokacin sake shi, ba koyaushe ake sake ta ba. Ana so sai ta yi al'ada. Me amfani al'ada? Ta yi al'ada an tabbatar mahaifarta empty, ba komai. Don yin jinin hailan nan dalili ne da yake nuna cikinta ba komai, za ku rabu lafiya, ba wani abin da zai biyo baya. To sai ta yi haila, ta yi wanka, ta tsarkaka, ba komai, kuma ba a sadu da ita ba, sai a sake ta. Shine fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. An samu matsala, Abdullahi dan Umar wata rana, kun san Abdullahi dan Umar ya sake matarsa tana cikin tsakiyar jinin al'ada. Sayyidina Umar ran sai ɓaci, ya je yana faɗa, ya je gurin Annabi ce ka duba wannan yaron, sake mata ma bai iya ba, tana al'ada ya sake ta. Ai ba a sake mace tana jinin al'ada, tana cikin jinin al'ada ka sake ta ba a yi. Manzo Allah ya ce murhu falyuraji'aha, ka je ka umarce shi, ka ce me da ita. Kenan yayi kuskure. Kai ma in abokinka ko ɗanka ko ƙaninka ko kai ka sake mace tana al'ada, to ka mayar da ita, ka mayar da ita. Falyuraji'ha. Hadisi Imam Bukhari da Muslim, ruwayar Abdullahi dan Umar da kanshi, ya koma ya masa fada, ya ce Annabi ya ce ka mayar da ita. Daga nan malamai suka samu hujja ta biyu. Kaga can aya ko ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, dalili ne akan ba a sake mace tana al'ada sai ta gama. Sannan hadisin Abdullahi dan Umar ya ce ka mai da ita, ya mai da ita. A wani hadisin manzo Allah ya ce ka je ka ce ya mayar da ita, in ta yi haila ta yi tsarki, sai in ya ga dama ya sake ta. A wata riwaya ce in ta yi tsarki ta sake haila ta sake tsarki ya sake ta, amma bai sadu da ita ba. Ba a sakin mace bayan ta yi al'ada ana cikin saduwa da ita, ba a sani ba akwai ɗa ko ba ɗa, akwai ciki ko ba ciki, ko a sake ta. To amma mu yanzu fushi ne yake ɗauka mu mai saki, yana dawowa da ta masa kaza, na sake ki. Ɗazu wata ta kamun fatawa, gilas ta sa tabarau haka za ta fita unguwa, mai gidan ya ce ki cire, ta yi shiru. To ta ɗan caɓa kwalliyarta ta yi ado, wataƙila ya auro ta tana ɗaura gilas ɗinta.
Sai bata cire ba. Daga nan zance ya ƙare. Fushi. Yawancin mutane in za su sake matarsu ba sa tambayar ta kin yi al'ada ko baki ba. Fushi ne yake rinja mu kawai sai mai hukunci. Ka san me hikimar malam? Shari'a akwai hikima. In ka sake mace tana da ciki, ƙaddara yanzu ka sadu da ita ta ɗauki ciki, wataƙila cikin sati 2 ne ko sati 3 ko wata 1. Dan girman Allah ka sake ta ta je ta zauna a gidansu ta yi wata 8 tana renon cikin nan, wata 8 ba ta yi idda ba. Ai ka tsananta mata, ka tsawaita mata idda. Shi sa ake so ko dai tana da ciki ta kusa haihuwa, in babu matsala bai zai iya ja mata matsala ba, kar ta je ta mutu saboda baƙin ciki da ita da ɗan. Dab da za ta haihu sai ka sake ta, tana haihuwa ta yi idda. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'ana hamlahun. Masu ciki ajalin iddar su shine su haihu. Ko kuma ka lura sai ta yi al'ada ba komai a cikin sai ka sake ta. Kaga da ta yi jini 3 ko ta yi wata 3 ta yi idda ta je ta yi aurenta. Amma malam akwai mutanen da ba su da kirki. Mace mai ciki wata 1 sai sallame ta. A zo gida a ce yaya, ta ce wallahi da ciki ya sako ne. Wata nan watansa 1, wata 2. Ya za a yi? Bata isa ta komai, bata isa ta ba, za ta yi ta zama ne a gida malam. Yana can shi kuma ya je ya ƙara aurensa, yana harkokinsa, ya mamanta, ya bar baiwa Allah tana zaman jira. Shi yasa yanzu zamani ya kawo, ka san me suke yi? Wallahi shekar da cikin suke yi. Wallahi bara ma su gaya maka ba. Kuma yawanci mu maza Allah ya jarabe mu ba ma gane ma matar mu tana da ciki sai mun ga yayi tum. Ko kuma in mai magana ce ta je awo an ce mata ke kina fa juna biyu, ta zo ta faɗa. Wasu matan ma ba sa faɗa. Billahi azim wata bara ta buɗe ma baki ta ce wai tana ciki ba ta faɗa. Sai dai kawai kaga alama, kawai sai dai kai shiru. Yanzu ka je ka sake ta tana cikin wata 1 ko wata 2. Kai yanzu zaka ji daɗi wani ya sako maka yarka ta zo ta zauna maka wata 7, wata 8 tana jiran sai ta haihu. To kuma kai ka taɓa ganin ma an aure mai jego? Wato bayan wannan zaman jiran cikin ta sauke shi malam, in fa ta haife shi sai fa ta yaye shi kuma ta yi idda. Ai okay, in ta yaye shi afwan, ta yi idda. To amma waye yake zuwa ya auri mace na da ɗanyen jego? Da wahala. Ka je ka ɗebo ta rabe-rabe da ɗanyen jego? Ba a yi. Ba wai haram ba ne, amma galiban maza ƙyanƙyani suke ba sa ɗaukan mata suna da ɗanyen jego. Da haka za a bar ki ki ci zama sai ta shekara 2 tana mulmula yaron nan. In ta yaye shi ta wullar da shi ko ta maza maza ta yaye shi, sannan ta ɗan fito hayyacin ta fara fitowa ba ɗa. Kai ka taɓa ganin bazaura ta zo tana yawan zawarci da goyo a bayanta? Wannan shine shari'a take dubawa cewa ku sauƙaƙa wa matan nan. Mutum ya zo ya sake maka ƙanwarka da sabon haihuwa, shekara 2 za ta zauna tana cin abinci a gidanku. Wallahi malam ina so na gaya maka wani abu, abun tausayi malam, abun ba daɗi. Wallahi malam akwai bazaurar da na sani yau sama da shekara 15 tana mun waya cewa malam ko an samu wani? Ai is common, shekara 10, shekara 7. Wata kiran ta ce malam yau shekara ta fa na kusa rufe 10. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi har yanzu ban yi aure ba. Aljanu ne da ke? Ta ce lafiya ta kalau. Yanzu malam wannan ka kwatanta yar gidanku ce. To 'yan matan ma malam ga suna ba su aurewa. 'Yan mata wallahi ina gaya muku 'yan uwana ku yi haƙuri, muna karantarwa muna ganin abubuwan da ba ku sani ba. Da wahala a kwana ɗaya biyu wallahi malam ko uwar yarinya ko yarinya bata bugo wacce a taimaka mata. Miji wata ta ce malam duk yanda za a yi ka aurar da ni kurin ko ma waye. Na ce ban da dai ko ma waye, ka san dai yanda za ka yi ka shigar da ni malam.
Wallahi a wayata ina da 'yan mata dai, ni list ɗin da nake ta yi, bazawara budurwa, bazawara budurwa. To ai dole mu taimaka musu malam. Wallahi malam ba za su irgu ba. Kuma ni ka san me yake damuna malam? Kai da Allah ka ajiye min lokacin. Ana magana aure kana wani magana abu da shirin. Ga mutane na hankalinsu ya kwanta yanzu. Wallahi ka san me nake duba mana malam? 'Ya'yanmu. 'Ya'yanmu nake jiye mana. Malam zaka ga yarinya gangariya malam iyayi, amma malam ba manemi. Abin zai baka mamaki. Mazan nan fa wani lokacin kamar aljanu ne da su. Mazan su kansu. 'Yan mata dai, 'yan jami'a, 'yan sakandare, 'yan kaza. Wata yarinya duka duka wallahi shekarar ta 16 ta kira ni, malam na gajiya, ya gajiya gida, to sannu dai malam, na bugo ne gaishe ka. Na ce to Allah albarka. Ta ce malam na da magana. Na ce me faru? Ta ce dan girman Allah malam ka sama mun miji, ni wallahi aure nake so. Na ce shekarar kina? Ta ce 16. Na ce ai wuri. Ta ce in malam. Ta ce in. Ta ce wallahi ina ganin sauran mata akwai masu 30, 35 har masu 40. 40 bila adadin. Budurwa mai 40, 45. Ku ta ɗaukan hoto na tunda ina maganar harkar aure. Kowa ya daga waya yana kallo. Ku yi aure, suna nan barkatai. Duk inda ka ga makarantar islamiyya irin ta yamma ɗin nan, duk 'yan matan nan, duk yawanci da kake ganin su, billahi azimu malam aure suke buƙata, ba saurayin auren. To yanzu daidai ne mutum ya zo ya auri mace haka kurin ɗan ƙaramin laifi bai kai ya kawo ba, kawai ce wai na saki ki na sallame ki. Kai baka tunanin kana da ƙanne? Idan mai ilimin ne, akwai 'yan jami'a sun yi ilimin sun yi digirin, wallahi ba mijin aure. Idan mai duk abin da mahaddata Qur'ani 'yan mata suna nan barkatai ba mijin aure. Suna nan a zaune. Kuma iya baƙin ciki, iya tashin hankalin mace malam ta kai munzalin aure ba mai nema. Har ciwo suke yi, sai ga suna wani irin motsewa, suna fita daga hayyacinsu. Ta kwana ta tashi, ta kwana ta tashi. Wata ta ce min wallahi malam tun da nake ba wanda ya taɓa cewa iya sona. Na ce Allah mai ƙudura bul izzati. Haka abin yake. Ina gaya muku wannan incident ne don duk wanda yake da matarsa ya haƙuri da ita, ya riƙe ta. Kuma wanda yake da mata ɗaya, dan Allah ya ƙara, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku nemi aure. Wallahi sun yawa, sun yawa. Saboda Allah ya yi su sun fi mu yawa. Ya za mu yi ta barin su a titi? Don me za mu yi ta barin su a titi? In ilimin ne sun yi ilimi. Malam in ka ga yarinya tana zabga karatun Qur'ani a Islamiyya, wallahi za ka ɗauka 'yar gidan su ne. Karatu na fitar hankali malam, ta tafiya Makka da Madina wallahi. Amma ba miji. Ba za ku gane wannan karatun ba sai Allah ya jarrabe ka da 'ya mace ta girma ta zama budurwa a gabanka, ka ga ba wanda izo yi mata magana, wallahi za ka shiga tashin hankali da damuwa. Ku je ku tambayi iyaye mata su gaya muku, kuma ku je ku tambayi mazaje wanda suke da 'ya'ya mata a gaban su gaya muku. To Allah ya mana afuwarsa. Waɗannan su ne abubuwan da suka haramta a yi wa mace. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.